Alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba, 6 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma sanar da ku cewa shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓa kiran da hukumomin ƙasar nan suka yi na cewa kowane ɗan Nijar ya ba da gudunmuwarsa domin tattara waɗansu kuɗaɗe da aka iya amfani da su don gudanar da waɗansu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin ire-iren waɗannan 'yan Nijar kin da suka miƙa gudunmuwa ta su kai wa abokan aikinmu biyo bayan miƙa tallafin nasu.
Yau mun zo nan biskan sunan duka élèves kin Isaberi, kuma duka Isaberi kin duka mun zo mu bada somme kin 50 000, tunda mun gani ba yau aka wara ba, an jima muna gani. To sai dai yau mu ma muka tashi muka kawo namu, kuma yanzu muka wara. Kuma mun kawo ne don mu yi ba da goyon baya mu sojawan ga namu na waɗanda sun ka ɗauki iko tun le 26 juillet, inda aka yi cewa labusani zancen kasa ne.
Mu ne kuma Wafa kai na Yantala Ganda. Mun zo ne mu ma mu kawo namu taimako yanda mun ka gani ana yi. Shi ne mun ka kawo. Komi sai lokacin shi. Yanzu ne lokacin mu yayi. Mu ma mun ka gani dai abun kishin kasa ne, kowa yana yi. Kowa yana yi, mu ma mun ka tattaro namu mun ka kawo. Ba ta yawa ba ta kaɗan. In kowa dai Nijar duka ya gani. An daɗe ana yi, duk wanda bai taso ba su ma su yi niyya. Komi an ka kawo dai kari ne. Mun kawo jika 20.
Ni sunana Khadija Saidu, ni ne secrétaire in groupement Mar'atu Saliha Kubiya Kaina. Ku zo mu ba da godiyanmu ga CNSP. Mun zo mu kawo taimakonmu da mun ka samu. Mun ga kowa yana kana shi, yau mu ma mun kana mu. Mun ka jika 15. Allah ya kai groupe gaba, Allah ya ba mu mu kawo kuma.
Sunana Hawa. Yau na zo Fonds de Solidarité ne don na kawo gudunmuwa Aisha Suleiman da Habibu Sumana. Su ne suka bani gudunmuwarsu. Aisha ta bani jika, Habibu ya bani jika, ya ce in kawo. Shi ne na kawo gudunmuwarsu. Ina ba da kira ga matasa da su huto gida, su bar kwana a gida, su samu su kawo nasu gudunmuwa saboda a gina ƙasanmu. In suka yi misali su ɗauka a yanzu tun lokacin mulkin soji da ya fara, yanzu komi ya zo da sauƙi. Ku kalla ho Burkina, ga su nan yanzu komi injin komi suke nan ga tsara ma kansu. Dan mi mu ba mu yi kokoyo mu kalli yadda Burkina take yi, mu ma mu samu a ce a garin mu ga mu nan mun gina wagga a ce injin tamu ce ta Niger, ba da tallafin wani ba, tallafin matasa ne kurum na Nigerian, su ne suka kawo wannan taimako aka gina Niger kenan.
Kayayyakin alhazan da suka yi aikin hajjin bana ta hanyar kamfanin hajji da umara na Babu Maka sun samu isowa lami lafiya a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai, kuma tuni shugabannin kamfanin suka yi wa alhazan kira na cewa kowane ya zo da kwakwarar shaida da ke tabbatar da cewa kayan nasa ne domin ya ɗauka ya isa gida. Shi dai hakan ya biyo bayan wani lokaci matsalolin da ake samu na karɓar kayayyakin alhazan fitowa daga ƙasar ta Saudiya. Ga dai ƙarin bayanin da Suleiman Ado, ɗaya daga cikin shugabannin kamfanin, ya yi wa abokan aikinmu na sashen Faransanci.
Alhamdulillah, godiya da yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana 6 ga watan 11 2024. Yau wanda ya yi daidai da zawa kayan alhazanmu da suka yi aikin hajji na 2024. Shine ga kayan su nan sun zo ana ga sabkewa. Saboda haka muke kiransu da kowa da ya san ya ba da amanan kayan shi waɗanda sun ka biyo ta hanyar ruwa, ta kwantenar wanda ke shigowa hanyar ruwa. To ga kayan nan sun zo, muna kira kowa da ya san ya ba da amanar kayan shi ya zo da resikin shi, kitansikin shi da an ka bashi na ya ba da kaya, ya zo ya ɗauki kayan shi. Nan muna nan ga ya zo nan babban biro namu na Agence Babu Makka, nan muna kallacin passeport service nan DST, nan complexe Fasa Azawa da insha Allah. Da sunan jagoran namu, Président Directeur Général Alhaji Ahmadu Abdurrahman, muna miƙa sahihiyar godiyarmu ga jagororin CNSP, musamman shugabansu Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da Premier Minister nashi Muhammad Lamine Zeine, da irin dagewa da jan ƙoƙari da suke yi bisa ganin duk ɗan Nijar da ya san ya auno kayan shi, irin matakan tsaro da suke ɗauka, kowa su ga wanda ya bado kayan shi ya sami kayan shi lahiya. Muna godiya sosai, muna janjana musu. Allah ya tsare muna su, ya tsare ƙasarmu da ƙasashen musulmi duka gabaki ɗaya.
Tuni dai daga cikin alhazan suka soma isa cibiyar kamfanin na Babu Maka domin karɓar kayayyakin nasu a cikin farin ciki da murna. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikinsu ya yi wa abokan aikin namu.
Wallahi mun ji daɗi yanzu da muka sa kayan mu cikin kwantina da Babu Makka. Yanzu kayan mu sun zo ga dogon baro da na kawo na sawa kaya. Wallahi mun ji daɗi, na gani kaman wallahi ya yi mana. Kuma an samu kayan mu duka, kuma ba wanda kaya da ya bace. Kayan mu duka insha Allah, alhamdulillah, sun zo an sa cikin dogon baro nan, za ka yi su gida insha Allah.
Gwamnan jihar Maradi Isufu Mamman ya kasance a cikin karamar hukumar Kanan Bakache 'yan kwanakin baya-bayan nan, inda ya je dangane da wani rangadi da yake yi don wayar da kan al'umma akan mayya-mayyan manufofin da majalisar koli ta CNSP da gwamnati suka sa gaba don ci gaban ƙasar nan. Lokacin da ya isa garin na Kanan Bakache, ya samu kyakkyawan tarbe daga magabata na gwamnatin na gargajiya da ita kanta al'umma, koko in ce jama'a talakawa. Ga ƙarin bayanin da Usaini na Bako ya aiko mana daga can Maraɗin.
Kamar da ya saba a ko'ina a faɗin jihar mu ta Maraɗi, gwamnan jihar Maraɗi Kwantarolan Sanda Isu Mamman ya ziyarci ƙaramar hukumar Kanan Bakache da ke a cikin gundumar Mai. Kwantarolan Sanda Isu Mamman ya jagoranci taron gangami da faɗakar da al'umma muhimman manufofin hukumomin CNSP: zaman lafiya, tsaron ƙasa, kawo sauƙin rayuwa ta abinci, magunguna, man fetur da ƙarfafa ayyukan dogaro da kai. Ya kuma saurari tambayoyi da koke-koken al'ummar da ya tabbatar musu cewa shugaban ƙasa Brigadier General Tchiani yana son dukkan buƙatun 'yan ƙasa, kuma yana ɗaukar dukkan ƙwararren matakai domin biyan buƙatun al'ummar. Gwamnan jiha Kwantarolan Sanda Isu Mamman ya kuma yi tunanniya akan babbar manufar shugaban ƙasa Brigadier General Tchiani da ya bayyana musu sakamakon alheri da wannan tafiya ke samu da kuma sabon husa'un kyauta rayuwar jama'a. Ya kuma ziyarci wani babban rami da ke barazana ga jama'ar Kanan Bakache, tare da ziyartar wata hanya da ta lalace a sakamakon ambaliyar ruwa da aka samu a bana. Gwamna duk inda ya ziyarta yana kai ma jama'ar gaisuwar shugaban ƙasa Brigadier General Tchiani da gwamnatinsa ƙarƙashin jagorancin Ali Muhammad Lamine Zeine.
Daga nasu ɓangare, hukumomin jihar Damagaram sun kudurci gina tashar karɓar mayya-mayyan motocin dakon kaya domin shawo kan matsalar yawan haɗurran da ake samu lokaci zuwa lokaci a cikin birnin na Damagaram, haɗurran da wani lokaci ke haddasa asara rayuka daga wannan wuri zuwa wancan. Gwamnan jihar Kanal Isufu Labo ne ya kaddamar da soma waɗannan ayyuka, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Kasim Muntari ya aiko mana daga can Damagaram.
Kamar yadda aka sani, a cikin wato wannan birnin Damagaram, tun lokacin girkuwar matatar man fetur nan da ake kira da suna Soraz, zurga-zurga a cikin birnin Damagaram kan kawo illa ƙwarai da gaske, musamman ma lokacin hucewa ko dawowa waɗannan manya-manyan motoci da ake kira da suna citerne, wanda wani bi sukan juyewa da jama'a kuma nan take su kama da wuta, abin da ke kawo asarar rayuka da kuma ta dukiyoyi wato daban-daban. Domin kauda wato wannan ɗimbin matsala ce da ake fuskanta, wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, Allah ya ba husa'ar ƙirƙiro da wata sabuwar husa'a na girka wannan makeken hili da ake kira da suna parking a turance, inda za ya zamanto wuri ne na ajiye wato waɗannan motoci, ko shaƙe da man ko ba man ma, ta yin da har lokacin hucewar su yayi ba tare da samun matsala ba a cikin wannan birnin Damagaram in Allah yarda. Ga kaɗan daga cikin abin da ke bayyanawa.
Mu mun gani wannan abu kamar abu na akwai mummunan kasada. Motoci masu ɗaukar mai, essence na ko gasoil na komi, su zo su yi gare cikin gari ko ina barkatai. Wannan ba shi da kyau. Mun ka diba mu gani mi kamata a yi. An ka ce dama akwai wani program wanda ya kamata shi babban park ba dai ba. Ba mu tsaya jiran a zo a yi wani abu shi faru gare mu. Ya kamata mu diba mina ne kamata mu yi. Allah ya ba mu fasaha, mun ka gani akwai wannan hili na SNTN na da.
Wuri na wanda da mun ka zo nan, sai da mun ka diba mun gani da mairie ta ba SNT shi ta aikin ta. Yanzu ba mu yarda da wannan, sai da mun ka taimaka mun ga wurin na hannun gwamnati shi.
Wannan husa'a ta samu karbuwa ƙwarai da gaske, kuma sun yaba wasu daga cikin ƙwararrun ma'aikata na wannan jiha ta Damagaram. Misali, shugaban ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin sufuri da kuma shugaban ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin polisai da RPN, wanda dukkan suka nuna cewa in haka ya tabbata, to babu shakka ana iya cewa tono ya cimma ruwa. Daga nasu wajen, wasu daga cikin al'ummar Damagaram su ma sun rangada guda ƙwarai da gaske, domin wannan zai kawo wani sabon lumfashi da samun ci gaba da kau da duk waɗansu hatsarurruka da ake fuskanta a cikin wannan birnin Damagaram. Saboda haka wasu na kada baki na cewa:
Gaskiya mun ji daɗi sosai da wannan aiki na maire da yake yi a cikin Taransa. Muna goyon baya 100%. Ubangiji Allah ya sa mu ci ribar wannan aiki da ake. Yanzu ka gani wurin, tabarkalla, masha Allah, ana ta zub da shara, amma yanzu duk an kwashe. To gaskiya mu abin da za mu ce da wannan mulki kawai, alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mu sanar da ku a ƙarshe, alhamdulillah, al'ummar Damagaram mafi yawa sun ambata cewa za su kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata domin ya zamanto wannan aiki tono ya cimma ruwa. A taƙaice, an samu biyan buƙata cikin kau da duk irin waɗannan hatsarurruka na wannan manya-manyan motoci a garin Damagaram.
Shugaban gundumar Tawa Muhammad Nasiru Saidu daga nashi ɓangare ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin makarantun bokon da ke akwai a yankin Barmu. Ya je ne domin ya ji halin da su ɗaliban da su kansu malaman suke ciki ko kuma suka kama karatun na shekarar bana, kuma ya tabbatar da cewa ya zuwa yanzu dai babu wata matsala, komai na tafiya yadda ya kamata. Abdulrahman Isaka ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Tawa.
Tare da rakiya babbar tawaga da ke dafa mishi baya, wadda ta hada da magatakardar nashi, wakilan jama'an tsaro, 'yan inspectorori daban-daban na firimari da sakandare da masu ruwa da tsaki cikin sha'anin tahiyar da ilimi, sun gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin cibiyoyin makarantun boko domin gani da ido da saurara yadda an ka koma lakwal shekarar bana ta 2024-2025 da ziyarar sabbin kalasoshin nan guda biyu da meri ta yi. Shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru ya tattauna da mushanni da ƙungiyoyin uwayen yara cewa da COGES da yara kansu bisa zancen bunƙasar da ilimi. Ga ma abin da shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru ke cewa.
Mun zo école primaire ta Barmo 1, ga mu cikin CEG, mun gani yanayi wanda aka koma lakwal. Muna iya cewa alhamdulillah. Da malaman makaranta da yaran da uwayen yaran suna nan a tsaye. Kun san yau alƙibla wadda shugaban ƙasa ya ɗauka ita ce ta a canza tunanin 'yan ƙasa, a yi sabuwar ƙasa ko kuma a yi sabon tunani wanda ƙasanmu za a hidda ta da cikin abubuwa da yawa da take ciki. Wannan kuma ba yiwuwa sai an ba lakwal mahimmanci, tunda lakwal ne ake kawo yaro bai san komi ba, a sa mai tunani na son ƙasa, a sa mai abubuwa waɗanda ya kamata a ce in ya girma zai gina ƙasar shi. Don haka kuka gani shi shugaban ƙasa musamman ya ba lakwal mahimmanci, saboda ya san nauyin da a bisa lakwal. Mun lura kuma akwai kamar ƙaramci na zawar yara lakwal a cikin Barmu. Wannan kuma mun ja hankalin uwayen yara da hakimai da administrateur délégué, shi da a tare da ku ko da yaushe. Kuna ganin ƙoƙarin da ya yi na ya sabunta kalasoshi wajen biyu waɗanda ya iske a ƙasa. Wannan abu mun ƙara mai ƙarfin gwiwa. Haka magabata suke buƙata a tallafa ma lakwal duk inda ma'ikanci yake. To ƙarfin gwiwa ya kamata shi ba lakwal domin su malaman makaranta su samu su ji da nauyi wanda a bisa wuyansu.
Firefe ya kasance a wurin nan inda ake zuwa soma waɗannan ayyuka masu zuwa aiki da hasken rana kuma da megawata 4.95, waɗanda sun ka shahi garuruwa guda 13 na kewayen Barmu. A ƙarshe shugaban gundumar Tawa dai Saidu Mamman Nasiru ya gamsu inda an ka nuna mishi wani majigi tsarin aiki na tahiyar da karatu a inspection ƙin Barmu bisan amfanin rubuta ɗiya mata lakwal da sauransu don a ce lakwal ta ci gaba cikin yankin Barmu da kewaye.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake mu fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to zan sake zo muku da wani sabon shirin. Sai an jima.